Dattawa bayan da Sanata Natasha daga jihar Kogi ta zargi shugaban majalisar Godswill Akpabio da neman yin lalata da ita, da ta ce ta tanadi hujjoji da za ta iya gurfanar da shi. Batun da ake ganin zai iya salwantar da kujerar shugabancin majalisar kuma a kori Akpabio daga mukamin sanata bisa doron doka.
Idan har Natasha tana da sha'awar ta bi wannan al'amari ta fuskar shari'a, to tana da iko, tana da dama ta sheƙa gaban hukumar bincike, wato 'yan sanda ke, don neman haƙƙinta na abin da take da'awar yayi mata. Idan ta tabbata ya yi yunƙurin neman ta, ai criminal offense, laifi ne mai zaman kansa.
Sai dai mai ɗakin Akpabio ta ce mijinta mutum ne mai nagarta da babu yadda za a yi ya aikata abin da zai taɓa mutuncin mace, tunda lokacin yana gwamna ya ba wa mata dama sosai a ƙunshin gwamnatinsa. Ƙungiyar nazarin siyasar duniya da wayar da kan al'umma ta ce a yanzu haka sun zo da wasu tambayoyi ga sanatan Kano ta Kudu, Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, bisa yadda ya sauɗe daga hanyar Kwankwasiya.
Shin wai da sun wai sanata, me Kwankwaso ko 'yan Kwankwasiya suka yi maka takamaimai? Wancan tsarin al'umma sun san irin wulakanci da tozarci to da suka yi ma, duk da biyayya da kake masa sau da kafa, amma ka ci primary election na sanata suka ƙwace, ka ci dan majalisar tarayya nan ma suka je suka murɗe, da ƙarshe dai suka sa ka irin kwandon shara irin ta siyasa.
Muna tafa da wasu al'amuran siyasar jihar Kano.
Wai abin haushi, abin takaici, Abba wai ya dakatar da head of service. To wannan ba laifinsa bane, kamar yadda 'yan gwamnatin Likimoniya suke zargi kan cewar ka koma Miller Road, wataƙila wannan abin a nan yake, domin suna zargin akwai gwamnan ɓoye.
Ministan tsautsayi, ka fito ka taimaki jama'a. Har yau fa ko gawayin tsautsayi baka ta ƙaramar hukumar Fagge ba.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja. Shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa da kuma baiwa 'yan siyasar damar fayyace ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. Kusa abin da ya ɗauki hankali a siyasar wannan ƙasa shine dambarwar da ta faru a zauren majalisar dattawa, wanda a safiyar wannan rana Sanata Natasha Akpoti Uduaghan ta zargi cewar cin zarafi da wulakancin da shugaban majalisar dattawan Sanata Godswill Akpabio ke yi mata yana da alaka da neman lalaci da ya yi da ita, amma ta ki amincewa da bukatarsa. Sanata Natasha ta bayyana wannan zargi ne a wata tattaunawa da ta yi da gidan talabijin na Arise. Tana mai cewar matsalarta da Akpabio ta fara ne tun a ranar 8 ga watan Disambar shekarar 2023, lokacin da ta ziyarce shi tare da mijinta a gidansa da ke Akwa Ibom. Natasha ta yi ikirarin cewar shugaban majalisar dattawan ya buƙaci ta dinga ziyartar shi daga lokaci zuwa lokaci don yin zama na musamman, baya da yake nuna mata ƙayataccen gidan alfarma da ya gina a Akwa Ibom. A cikin tattaunawar da ta yi da Arise, Sanata Natasha ta ce,
It all started on the 8th of December, 2023, which was a day before his birthday and my birthday. We are birthday mates. We were all in Akwa Ibom.
Abin ya fara ne a ranar haihuwarsa kuma ranar haihuwata, saboda rana ɗaya aka haife mu. Da farko muna gidansa a Ikot Ekpene, daga nan muka zarce gidansa da ke Uyo. A nan ya dinga riƙe hannuna yana yawo da ni ɗaki zuwa ɗaki, yana nuna min ƙayataccen gidan da ya gina. A wannan lokaci ne ya ce da ni, "Yanzu kin zama sanata, zan samar da lokacin da za mu zo wannan gida mu riƙa shi." Jin wannan kalamai ne na janye daga kusa da shi don ban fahimci abin da yake nufi ba.
He said, "Now that you're a senator, I'm going to create a time for us to come spend quality moments here. You will enjoy it." At that point, I just pulled away and I was like, I don't really understand what exactly that meant. We left the Senate President's house at about 11 midnight to the Four Points in Ikot Ekpene. And my husband asked me, "Natasha, what did the Senate President whisper to you? What's he telling you?"
Ta ci gaba da cewar a wannan rana mun bar gidansa da misalin ƙarfe 11 na dare, sai mijina ya tambaye ni abin da shugaban majalisar dattawan ya faɗa min. Na yi mamaki ko in gaya masa, kasancewar yana da kusanci da shugaban majalisar dattawa.
In February, I wanted to move a motion. I wanted to move a motion for the investigation on the ills of the corrupt practice in Ajaokuta Steel Company. I listed that motion five times. It was the sixth time that it was listed on the order paper that was approved. Many senators can testify to that. The motion is listed just before he takes it He will say, "Oh, Senator Natasha, we can't take this motion because the board of the Senate does not accommodate it."
Ta ci gaba da cewar a watan Fabrairu na so in gabatar da ƙudurin bincike kan ayyukan yaƙi da cin hanci da rashawa a kamfanin ƙarfe na Ajaokuta. Na lasafta wannan ƙuduri sau biyar, amma kuma aka ƙi amincewa, sai a na shida ne aka amince da shi. Kuma sanatan na hana ni rawar gaban hantsi dan ban amince da shi ba.
The time will be well spent. I won't. So he kept on doing that.
To sai dai kuma wannan na faruwa, mai ɗakin shugaban majalisar dattawan Ekaette Akpabio ta yi watsi da zargin da aka yi wa mijinta, inda ta ce cin zarafi ne da Sanata Natasha ke ƙoƙarin yi, wanda abin ne ba za ta amince da shi ba, ya zamar mata wajibi ta ɗauki matakin kare shi.
We knew the husband before the husband married her. We've always known the man. They were very good friends, or they are still very good friends. I really don't understand where this is coming from.
Mai ɗakin Akpabio ta ce mun san mijin Natasha tun kafin ya aure ta, abokanai ne na kusa, amma ba zan iya cewar ga ta inda wannan abu ya faru ba. Amma na san cewar mutumin da ya fito ya yi wannan babban zargi dole ne an tattauna wannan magana a cikin gida, kuma an ba ta umarni ne domin fitowa duniya ta yi wannan magana. Kun ga kenan mijinta ne ya ba ta umarnin fitowa duniya ta yi wancan ɓatanci ga shugaban majalisar dattawa.
So for that night, I knew I served people. People were at home. The house is never empty when he's around.
Ta ci gaba da cewar a wannan daren da Natasha ke wancan zance ina nan, domin ne ke baiwa bakin mu abinci, kuma gidanmu cike yake da mutane. Ban ga wani yanayi da mai gidana zai iya kawo wa Natasha wata buƙata ba. A don haka ban ga mutumin da zai kawo mace gidansa ba ya yi abin da bai kamata ba, ko don darajar 'ya'yansa da iyalansa.
In Akwa Ibom, when he was a governor, a lot of women were involved in governance.
Kada a manta fa a gwamnatinsa ya zuma mata lokacin yana gwamnan Akwa Ibom, a don haka ya san darajar mace, ba yadda za a yi yayi abin da zai ci zarafi.
And none of them, not one, ever said something like this. The Senate president is a very, very responsible man and disciplined.
Wannan zargi dai masana na ganin matuƙar aka tabbatar da shi, la shakka dole Akpabio ya sauka daga mukamin shugabancin majalisar dattawa, sannan ita kanta kujerarsa ta sanata dole ya adaba da ita bisa doro na doka. Barista Gazali Datti Ahmad ya bayyana mahangarsa ta fannin shari'a kan wannan zargi da Sanata Natasha ta yi wa Sanata Godswill Akpabio.
Idan har abin da ita Sanata Natasha take ƙoƙarin haskawa al'ummar duniya cewa ba fa business na majalisa ne ya haɗa ta da shugaban majalisa ba, a'a, a ƙoƙarinsa ne na ya neme ta. Kaga idan wannan ne, wannan ba ƙaramin abun kunya ba ne a idon duniya, ba ƙaramin ƙasƙantar da Najeriya shugabanninmu suke yi ba. Kaga mu dukan ya mana yawa, su kase mana shugabanci na gari, su sace dukiyar al'ummar, kuma sannan su zama mana da mutunci a idon duniya. Kuma already ma dama girma ya cin musu, kyautuwa su koma gefe su huta, masu sabon jini su zo shugabanci Najeriya su dora ta akan tafarki madaidaici. Idan har Natasha tana da sha'awar ta bi wannan al'amari ta fuskar shari'a, to tana da iko, tana da dama ta sheƙa gaban hukumar bincike, wato 'yan sanda kenan, don neman haƙƙinta na abin da take da'awar yayi mata. Idan ta tabbata ya yi yunƙurin neman ta, ai criminal offense ne, laifi ne mai zaman kansa. Kuma Sanata Akpabio ba shi da dama, ba shi da wata kariya da zai ce 'yan sanda ba za su iya tuhumarsa akan criminal laifi ba. To ai in magana bincike ake yi, shi kansa immunity din shugaban ƙasar da na gwamnan bai hana 'yan sanda su bincike ka ba. Magana gurfanar da kai a gaban kotu ne aiki, ina nufin ko ɓangaren waɗanda suke da immunity ma. Ballantana kuma shugaban majalisa. Wannan abin kaico ne, wannan abin kunya ne, wannan abin a yi masa tofin alatsi ne. Kuma tuntuni kotun koli ta yi hukunci ta haramta majalisa ta dinga dakatar da 'yan majalisu ko kuma sanatoci, saboda dakatar da su tamkar hukunta al'umma da suka turo su ne. Akwai ƙa'idoji na zaman majalisa wanda yake ba da dama a yi wa wakili hukunci idan ya yi ba daidai ba, amma hukunci na dakatar da shi, wallahi hukunci ne wanda ya kai makwarar rashin adalci, saboda al'umma ce ta zaɓe shi don ya wakilce ta. Don me yasa za a hukunta al'ummar da laifinsa, kaddara ma ya aikata laifin? Sai yaushe ne za mu fara tolerating ɗin adawa ta siyasa ko kuma ƙoƙarin nuna a gyara? Shugabannin mu sun kai wani matsayi ɗaya da idan ka ce ma sun kuskure, to.
To shi kansa faɗar sun kuskure ɗin laifi ne. Sun manta cewa mulkin demokaradiyya muke yi, wanda ya bada cikakkiyar dama na furta albarkacin baki. Furta albarkacin baki, abin da ake nufi a nan shine idan shugaba ya yi ba daidai ba, a gaya masa ya yi ba daidai ba.
Barista Gazali Datti Ahmad kenan, masanin shari'a a wannan ƙasa. Yanzu dai abin jira shine matakin da shugaban majalisar dattawan zai ɗauka ko kuma ita kanta Sanata Natasha ta gurfanar da shi don bin kadin ƙoƙarin keta mata haddi. Gefe guda wasu na ganin su kansu 'yan majalisar dattawan nan akwai sake a yadda ake yin ban gishiri in baka manda saboda buƙata ta siyasa. Inda Malam Usman Muhammad Gama, darakta janar na ƙungiyar nazarin siyasar duniya da wayar da kan al'umma, ya zo da wasu tambayoyi ga sanatan Kano ta Kudu, Sanata Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila.
Kun je an gana da shugaban ƙasa, kuma alhamdulillah an samo ayyukan alkhairi wanda yake wannan abin yabawa ne, manufa za a gyara da malamai na wannan mazaɓinka. To amma ganin cewa ita siyasa ba ni gishiri ba kamar da ne, manufa give and take, ko kuma tsakaninku da Allah wani alkawari kuka yi za ku taimaka wa shugaban ƙasa? Manufa ba ku yi alkawarin cewa za ku kawo wa tafiyar ku ko jagoran ku ko tsarin da ya kawo ku a zagon ƙasa ba, manufa ku kawo ruɗu da hayaniya a cikin tsarin da ya kawo ku ba. Shin wai da sun wai sanata, me Kwankwaso ko 'yan Kwankwasiya suka yi maka takamaimai? Ganin cewar wancan tsarin al'umma sun san irin wulakanci da tozarci to da suka yi ma, duk da biye da kake masa sau da kafa, amma ka ci primary election na sanata suka ƙwace, ka ci dan majalisar tarayya nan ma suka je suka murɗe, da ƙarshe dai suka sa ka irin kwandon shara irin ta siyasa. To ganin cewa su kuma yan Kwankwasiya suka ɗauka daga bola ko shara irin ta siyasa, suka kakkaɓe ka, suka sa ma rigar girma da arziki, kuma suka baka takarar kujerar da baka taɓa riƙe kujerar mai darajar ta ba, kuma sai ga yanzu ana nema to a rabu dutse hannun riga. To yin tambayar da jama'a suke, takamaimai mai yan Kwankwasiya suka yi maka? Shin in ka bar Kwankwasiya ina za ka koma? Wajen waɗannan mutanen wanda suka tozarta ka, suka wulaƙanta ka, kuma a wajen kamfen ɗinka kai ma gashi nan bidiyo yana ta yawo, ka ce mutane ne marasa amana, ka ce mutane ne annoba ce ma, to kuma yanzu kake ƙoƙarin to koma cikin su. To tambayar nan shine, su gyaruwa suka dawo salihan bayi, adalai, mutanen kirki, shine yasa zaka koma gurin su, ko kuma kai ne ka rabe ka lalace to zaka shine yasa to zaka koma gurin su? Sannan daga ƙarshe, wani tsoho kwanan nan yayi magana, ya ce halin ku ɗaya da shi, al'adar ku ɗaya da shi, manufar ku ɗaya da shi. To shi wannan tsohon an san shi wajen cin amanar al'umma, manufa shine ya kwashe dukiyar al'umma ya danna a cikin aljihu. Ana masa kirari ka ci banza baba, yana ɗaga hannu. Shi ya sai da makarantu, shi ya sai da makabartu, shi ya sai da masallatai, shi ya sai da asibitoci. Ya zo ya ce halin ku ɗaya alƙibla da kulhu. Shi da sun sanata, ka yarda halin ku ɗaya da shi wannan tsohon?
Malam Usman Muhammad Gama kenan, Darakta janar na ƙungiyar nazarin siyasar duniya da wayar da kan al'umma. Sai dai kuma akwai masu ganin a matakin Kano ta Tsakiya sai dai su ce madalla, kamar yadda Mukutar Garba Intini, shugaban ƙungiyar Abba 4 plus 4 kuma sarkin yaƙin Sanata Rufa'i Sani Hanga a kafafen yada labarai, ke cewa su fa laya ta yi kan rufi.
Alhamdulillahi, mu Kano ta Tsakiya yau ta fi jiya. Allah ya azurta mu da dattijo sauran mazan jiya, tsohon akanta na Audu Bako, tsohon akauta na gidan jarida, tsohon akanta na Federal Government, tsohon dan majalisar tarayya, tsohon sanata, sabon sanata, deputy minority, sanatan da duk ya gama wannan abubuwan ba wani zargi da wata ƙungiya mai dagin mikiya ko wata ƙungiya take zarginsa da cin amana, tsohon shugaban jam'iyyar CPC, sanatan tsakiya maganin 'yan hassada, sanatan da ba shi da 'yan adawa sai dai 'yan hassada, sanatan da yake titi da ya taso tun daga garin Wudil ya shigo Warawa har Kano ta Kudu, sanata mai mutunta mutane, sanata da bai yadda a wulaƙanta kowa ba. Amma abin takaici, mun ga wani bidiyo yana yawo, zargi mai ƙarfi, Musa Mujahid Zaitawa yana kuka yana kwala iyu, zargi mai ƙarfi da sanin sanata mai gashi aka timurmusa shi, aka mai abin da aka mai, yana kuri shi yana da Amnesty International, yana da Human Rights, yana kai ƙarar gwamna, yana kai ƙarar Sagagi, yana cewa ya saci shinkafa. Yau gashi Musa Mujahid Zaitawa an timurmusa ka, hannunka ya kakkarye.
Kana bin sanata mai gashi bashi. To fa ka sani, shi sanata mai gashi bukatarsa ita ce, idan bukatarsa ta biya ba ruwansa da kowa. Dama tafiyar Barau ga ɗan gari, ga bako rashin sani, ga ɗan gari ganganci. Don haka muke gaya muku kakku Barau. Kai yanzu a ce ya sunan gwamnan ku, ka ce Barau, wannan abin takaici ne. Sannan jan hankali da ministan tsautsayi, ka fito ka taimaki jama'a. Har yau fa ko gawayin tsautsayi baka ka karamar hukumar Fagge ba. MB Shehu ta fashe, ta fashe, kowane gida ta fashe, shinkafa, firji, janareto, motoci, mashina. In ka isa ka fito ka taimaki jama'a, ministan tsautsayi.
Muktar Garba Intini kenan, shugaban ƙungiyar Abba 4 plus 4 kuma sarkin yaƙin Sanata Rufa'i Sani Hanga a kafafen yada labarai. Sai dai kuma a yankin ƙananan hukumomin Gezawa da Gabasawa sun ce wakilinsu babu wani abu da yake kawo al'ummar yankinsu sai ɗumama kujera, kamar yadda Alhaji Awwalu Soja Bakin Wafa, shugaban ƙungiyar na Laraba Dawo Gida, ke waɗannan kalamai.
Na zo in yi kira ga wannan ƙananan hukumomi guda biyu masu albarka, Gezawa da Gabasawa, da kuma dukkan mazaɓun waɗannan ƙananan hukumomi guda biyu, guda 22, banda mazaɓar Babarodo, banda mazaɓar Babba da Zaka ta 'yan Kaba, ba ma buƙatar ta. Abinda isa nake kiran waɗannan ƙananan hukumomi guda biyu da mazaɓunsu, azumi za mu shiga, ya kamata mu dage da addu'a tukuru, mu tashi cikin dare mu dage da addu'a. Waɗannan mazaɓu da suke ƙarƙashin wannan ƙananan hukumomi guda biyu na ƙaramar hukumar Gabasawa da Gezawa. Na Gabasawa sun haɗa da Zogaci, Joɗa, Yauta Arewa, Yauta Kudu, Karmami, Mekiya, Garin Danga, Yumɓu, Tarauni, Gabasawa, sai Zakirai. Sai kuma wanda suke ƙarƙashin Gezawa sun haɗa da mazaɓa ta Zango da Babawa da Jogana da Tsamiya Babba da Gezawa da Sararin Gezawa da Gawo, Tumbau, Mesa Tudu, Wangara da kuma Ketawa. Mu dage cikin dare, mu dage cikin azumin nan, mu dage da addu'a. Allah i dawo mana da wannan ɗan majalisa na tsautsayi, wannan ɗan majalisa wanda bai san darajar mutane ba, wannan ɗan majalisa wanda baya zuwa mazaɓarsa, wannan ɗan majalisa wanda yake zuwa yake fante masallatai ya rubuta sunansa ya ce shi yayi, wannan ɗan majalisa wanda baya zuwa ƙauyensu, 'yan jam'iyya ba sa jin daɗin sa. Haka kawai sama ta ƙasa su Baba Rodo suka ɗauko mana kura da fatar jaki suka kawo mana ƙaramar hukumar Geza daga Masa.
Amma ba sun ce kai ba dan waɗannan yankuna bane, hasali ma ba kama da gida a wannan ƙauyuka?
To Alhaji, duk mutumin ƙauye ya kamata ya alfahari da gida ko gona. Ni irin wannan gidajen da waɗannan ƙananan 'yan rediyon suke magana, wanda suka shekara 30 suna magana a rediyo. Amma abin mamaki, gidajensu in ka je da suke alfaharin a ƙauye, Alhaji, idan za a yi ba haya ko za a yi wanka, in dai da rana ne, sai dai a shiga makota. To ni in wannan gidan ne na wa'annan 'yan ƙauyen da suke surutu mu babu da gida, to mu ba ma alfahari da wannan gidan. Saboda haka shi ma Baba Rodan, ai shi ma ba shi da gida, gidan gado ne. A tafi gidansu, a tafi gidan su Awwalu Soja a gani.
Awalu Soja Bakin Wafa kenan daga siyasar jam'iyyar APC jihar Kano. Sai dai kuma Aminu Gurgu Mai Fulo ya ce ganin yadda siyasa ke canzawa a wannan jiha ta sa dole ya yi tasani kan batun dakatar da shugaban ma'aikatan gwamnatin Kano wanda ake zargi da yi wa ma'aikata ne cikin albashinsu.
Na ji wannan gwamnatin ta makafi da ba sa ji ba sa gani, Alhaji, irin zarge-zargen da muka yi ta musu na cutar da al'ummar jihar Kano da wawure dukiyar al'ummar jihar Kano da ba da kwangila ba bisa ka'ida ba. Bi misali, ita ce dai wannan gwamnatin ta wajen wata 2.5 ba sakataren gwamnati. Wai yau akan datsa kuɗin ma'aikaci, wai abin haushi, abin takaici, Abba wai ya dakatar da head of service. To wannan ba laifinsa bane, kamar yadda 'yan gwamnatin Likimuniya suke zargi kan cewar ka koma Miller Road, wataƙila wannan abin a nan yake, domin suna zargin akwai gwamnan ɓoye. Kuma duk abin da ya faru, Abba, a gwamnatin ka ca kake baka sani ba. Ina naira miliyan 10 10 local government 44, Abba, miliyan 440 da aka yi ba nan ma kace baka sani ba. Ina shinkafa da mai girma shugaban ƙasa ya bayar, wanda 'yan gwamnatin Likimuniya suka zargi kun sace kun juya da ita masara, aka yi bidiyo, ka kafa kwamiti, har yanzu ba a ji inda kwamitin ya kwana ba. Abba, kwamishinan ilimin nan naka na baya wanda ya gama, shi ne dai ya ce shugabannin makarantu masu tafi da makarantu ga wajen kuɗi naira miliyan 700 da 'yan kai, amma su buɗe sabon akawun. Kai hasali ma su yi godiya. Ba Hausa, duk abin da aka ce kai godiya an baka. Saboda haka ya ce bai da tsohon akawun ba, a buɗe sabo. Ba tsohon ba sabon. Abba, har zuwa yanzu ba a saka kuɗin nan ba. Me za ku gaya al'ummar jihar Kano dangane da tsarkinku Na cutar da al'ummar jihar Kano da kaka alabanci tsohuwar gwamnati. Saboda haka dukkan wannan abun ina tabbata ma so nake Abba ka gama lafiya. Ba ma so mu maka kuyari kamar yadda jagoran gwamnatin da ya tsuguna haifa wannan gwamnati muka yi masa white paper akan wawure kuɗin al'ummar jihar Kano miliyan 650. Ga kan kalubunan zai iya bani zihela. A nan Abba ka ce duk ɗan fansho daga 5,000 ka mai da shi 25,000, a 20,000. Har zuwa yanzu Abba ba a san labarin inda aka kwana ba. Duk abin da ya faru a gwamnatin ka Abba ka ce baka sani ba. Saboda haka babban masahalan mutumin jihar Kano da Najeriya ita ce jam'iyyar PDP.
Aminu Gurgu mai fulo kenan daga imanin siyasar jam'iyyar PDP jihar Kano. To kuma yadda aka gani a kafafen yada labarai dai, wani faifan bidiyo na yawo, an ga yadda Musa Mujahid Zetawa, guda daga cikin ahalin siyasar gidan Sanata Barau I Jibrin, ke kokawa kan yadda wani hadimin siyasar gidan ya ci zarafinsa baya ga karairaya masa hannu. Sai dai kuma wasu na ganin gangance kawai Musa Mujahid Zetawa ya kudunduno don ya samu gurbin shiga a wajen Sanata Barau. Malam Nura Hassan Ungwaggo, shugaban ƙungiyar Nagari Zaɓin Allah, ya zo da waɗannan kalamai.
Shari ɗan aiki ne, kakkai fata a kulle ka jefa al'umma cikin masifa, ko kuma ka zo ka faɗi ƙarya da gaskiya kawai saboda ka samu fada a wajen mai mulki. To wannan ranar ake gudu. Wannan Mujahid ɗin iya cikin mutanen da suka yi kaka gida a tafiyar Barau, wanda sanda Barau yake neman taimako, a lokacin da yake neman taimako, duk irin su Mujahid ɗin nan, irin su Aruwa, duk babu sa irin tafiyar su. Sanda aka yi rigima G7, dan Allah ya ilahi, duk da hankalinmu da tunaninmu bai kamata ce mun manta ba. Mujahid zai ta mai rosa da Barau a wannan lokacin. Ba inuwa waya yake ba, a ruwa mai rosa da Barau a wannan lokacin, ba tsarin Ganduje yake ba, amma yanzu su ne suka yi kaka gida, suka yi hijacking ɗin 'yan tafiyar Barau. Ko maki, ko maki, duk ƙaƙƙiyayyen maki ya san Nura ya taka rawar gani. Shekara 8 aka yi a gwamnatin Ganduje, ban taɓa saurara Ganduje da Abdullahi ba saboda kama karya da zalunci da suke. Kowa ya san haka akan Barau, ba irin rigimar da ba mu yi ba, amma saboda Allah bai zuwa mana rashin wadatar zuci ba, ba mu iya tumasanci ba, ba mu iya gambara ba, ba mu iya ɗaukar ƙarya da munafurci mu je mu ga mai mulki ba, saboda yadda da mu mun yadda arzikin mu a wajen Allah yake. Gashi nan muna zaune cikin ƙoshin lafiya da mutunci da daraja da kima cikin iyalanmu da ƴan uwa da abokanan arziki. In muka fito gwanin sha'awa. To yanzu me ribar wannan? Kuma da yake wannan faɗar, ai shi ƙarya fure take bata a duk inda kai da ƙarya, wata ran sai ramin ka ya ƙure. Yanzu wannan jami'in tsaron da yake kirari ya mara wannan cin zarafin, ya isa yawa Adamu Karkasara, ya isa yawa Yusuf Tumfafi, ya isa yawa Alugumawa, ya isa yawa Kawu Idris, duk ahalin gidan Barau ne, an san su da Barau. Ko makaho ne yau aka ga aikin jami'in tsaro, an san ka a gidan ba, an san wa'annan hadiman Barau ne. Alhaji, kan ka zo ka yi shishigi, matar shige, matar shige, bata daraja, bata kima. To kaga ƙarshen abin dai, ba kima, ba daraja, ba mutunci. Alhaji, muna abu dan mu gudunwa 'ya'yanmu da jikokinmu da sirkanmu zubar da mutunci.
Malam Nura Hassan Ungogo kenan, shugaban ƙungiyar Nagari Zaɓin Allah na jam'iyyar APC, wanda da kalamansa za mu ja labulan shirin a daidai wannan lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac dan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar, Aliyu Safiyan Alhassan, nake cewa Allah subhanahu wata'ala ya sa za mu shiga watan azumin Ramadana cikin nasara, da fatan Allah subhanahu wata'ala ya sa muna daga cikin yattattun bayi. Daga nan Hikima Rediyo, gatan al'umma.